Gwamnatin Jihar Kaduna ta sake jaddada ƙudurinta na samar da ingantaccen ilimi ta hanyar tabbatar da kyakkyawan yanayin koyo da koyarwa mai kyau a makarantun firamare da sakandare a faɗin jihar. Gwamnan jihar, Sanata Uba Sani, ya bayyana hakan yayin ƙaddamar da shirin dashen itatuwa da sauyin yanayi na shekara ta 2024-2025 da aka gudanar a makarantar firamare ta LEA da ke Kinkinau a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. Shirin, wanda hukumar bada ilimin bai ɗaya ta jihar Kaduna SUBEB ta shirya tare da haɗin gwiwar hukumar bada ilimi bai ɗaya ta ƙasa UBEC, yana da nufin bunƙasa dasa itatuwa da samar da kyakkyawan muhalli a makarantun firamare na gwamnati a faɗin jihar. Gwamna Uba Sani, wanda mai bashi shawara kan harkokin cikin gida Lawal Isa ya wakilta, ya yaba wa UBEC da kuma SUBEB bisa wannan shiri tare da sake tabbatar da aniyar gwamnatin jihar na ci gaba da tallafawa shirye-shirye da manufofi da za su samar da ingantaccen yanayin koyo da koyarwa ga ɗalibai.
Da kuma kyakkyawan tunani na su wayannan shugabanni da suka aiwatar da wannan abin a daidai ranar da ɗalibai za ta tafi hutu, wanda zai ba itatuwan nan da za a shuka dama na dan wani lokaci kankani da za su kama kuma su taso. To mu shawarar da muke kuma ƙara badawa shine ga malaman makaranta da iyayen yara su dage, su jajirce, su nuna ma iyayen yara, su nuna ma yara mahimmancin wannan shuke-shuke da ake yi.
A jawabinsa na maraba, shugaban karamar hukumar Kaduna ta Kudu Rayyan Hussein ya ce domin ƙara ƙarfafa wannan shiri, tuni gwamnatinsa ta shirya dasa itatuwa sama da 10,000 a makarantun firamare da ke faɗin ƙaramar hukumar domin samar da kyakkyawan yanayi da kuma ingantaccen muhalli. A nata jawabin, babbar sakatariyar hukumar bada ilimi bai ɗaya ta ƙasa UBEC, Hajiya Aisha Garba, wadda aka wakilta a taron, da shugaban hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Kaduna Mubarak Muhammad, sun bayyana cewa shirin zai inganta ɗorewar muhalli tare da samar da kyakkyawan yanayin koyo da koyarwa ga ɗalibai.
Muna kira ga al'umma a kowace makaranta da za mu yi wannan dashe-dashe da su tabbatar cewa wa'annan bishiyoyin da aka dasa yau, wanda kuma za mu ci gaba da dasawa cikin wannan hutun da yara suka tafi, a tabbatar cewa an samu ingancin bishiyoyin nan, sun tsaya sun girma. Wato me nake nufi? Ina nufin cewa al'umma su kula, su tabbatar cewa an tabbatar da bishiyoyin nan sun tsaya.
A sakonninsu na fatan alkhairi, kwamishinan ilimi na jihar Kaduna Farfesa Abubakar Sani Bello, wanda Alhaji Muktar Maude ya wakilta, da shugaban kwamitin ilimi na majalisar dokokin jihar Kaduna Barista Mahmud Lawal, da hakimin Tudun Wada Alhaji Tahir Umar, sun ce wannan shiri zai ƙara ƙarfafa sauye-sauye da gwamna Uba Sani ke aiwatarwa a fannin ilimi.
Mu a matsayin na shugaban al'umma, in Allah ya duk inda aka dasa itatuwan nan, za mu tabbatar da cewa an kula da su har sun rayu matsayin shekaru, insha Allah.
Mu ƙoƙari mu ga mun raya su dan su girma. So shi ice kamar mutum shi ma. In baka ba shi abin da yake so ba, zai mutu. Kamar ka yaro, in baka ba shi abinci ba, baka ba shi ba, ba zai rayu ba.
Taron dai ya ƙunshi dasa itatuwa a matsayin alamar ƙaddamar da wannan shiri, wanda wakilin gwamna Uba Sani Lawal Isa ya jagoranta tare da shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu da sauran manyan baƙi da suka halarci ƙaddamar da shirin.